Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa wannan ɗan takaitaccen hutu da muka je. Idan ba ku manta ba, malam ya kwararo mana bayanai tiryan tiryan ta inda mun tsaya akan inda malam ya fara lissafo mana wa'insu mutane da bajintansu ake buƙata a fito da shi fili domin akwai darussa a ciki. To za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Akar makalla, wato yaƙin Uhud kamar yadda muka gani yaƙi ne wanda ke da faɗin gaske, yake da darussa masu yawa a ciki. To amma kuma idan ban manta ba mun ɗan waiwaya kan shi ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gashi ya ci mana lokaci mai yawa.
To abin da muke buƙata yanzu shine mu ɗan takaita shi, ka rufe mana, ka zazzakulo mana abin da ya kamata a zakulo a ciki mu rufe, sannan mu garzaya mu shiga shekara ta hudun nan.
Masha Allah.
Sa'an nan kuma har wa yau muna da tunatar da masu kallo da saurare, daga yanzu za a iya kiran mu domin a ba da gudunmuwa da shawarwari, matashiya ko ta gaba a cikin abin da muke tattaunawa, domin ku ba mu naku gudunmuwa. Mun gode.
Na. To, Malam Abubakar, a gurguje kamar yadda ka faɗa, gaskiya yaƙin Uhud ina ganin a zama ɗaya ma dama ba zai yiwu a gama shi ba.
To malam, muna da kira. Ban tarbi numfashinka ba dai har wa yau.
To ba laifi, bismillah.
Na'am. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wane ne ke tare da mu kuma daga ina ne?
Kuna magana da Abdulrahman Baban Talle daga Sayi Zaria.
Masha Allah, Abdurrahman Baban Talle, barka da warhaka.
Na'am, barkan ku da aiki.
Ya mutanen Zaria?
Ya lafiya, alhamdulillah.
To gashi yau ta Ashura ko?
Na'am, haka yake.
To menene gudunmuwanka dai kai tsaye a cikin shirin?
To muna jin daɗin shirye-shiryen da kuke yi, muna kuma maku fatan alheri.
Na'am.
Na'am, wannan shi ne gudunmuwanmu.
To menene kake me zaka ce mana dangane da motsin Shi'a a yau, a ranar da a da sun kasance sukan yi tarnaƙi da tarzoma da abubuwa da yawa a Zaria? Me motsinsu a yau?
Eh to a yau dai ga Allah samu damar yin ga yadda suka saba yi na Ashura ba a nan Zaria.
To alhamdulillah.
Lallai haka yake.
Wato mutane suna cikin natsuwa da kwanciyar hankali ba kamar yadda suka saba ba a da.
Lallai kan alhamdulillah.
To godiya sun tabbata ga Allah. Mun gode Malam Abdulrahman Baban Talle daga Zaria kenan.
To madalla.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane ne akan layi?
Abubakar Dauda daga Shika Zaria.
To masha Allah, mutanen Zaria yau sun ciri tuta, ba mu san ko dan sun samu natsuwa ta musamman ba ne a yau.
Gaskiya yau ai mun yi Ashura ne a cikin kwanciyar hankali, a cikin nutsuwa, ba tashin hankali da nishadi da komai gwargwadon hali, alhamdulillah.
To alhamdulillah, akwai wani gudunmuwa da kake da cikin shirin hawa yau?
Gaskiya alhamdulillah, ƙwarai ƙwarai wallahi.
To mun gode ma Allah. Wato muna jin ka, ka saurare ni ta waya kai tsaye.
Eh, ina sauran ku kan waya a waya na ƙwarai ko insha Allah. To gaskiya gudunmawa ta shine fatan alkhairi da kuma Ubangiji Allah ya kara muku basira a wannan gidan talabijin mai albarka.
To amin. Amin, mun gode sosai da wannan gudunmuwa da ka ba mu.
Sana gode ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne akan layi kuma daga ina ne ake kira?
Aisha daga Najeriya.
To Najeriya daga ina?
Na'am.
Najeriya wata jiha?
Kaduna.
Masha Allah, to barka da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
Wannan abun ba live ake yi ba.
Live ake, kuma ke ma yanzu mutane suna jin ki live, don haka ki ba mu gudunmuwanki a cikin shirin.
Ce Kaduna dai muna nan lafiya lau, kuma mun ji daɗi dai da aka hana 'yan shi'a wannan abu da suke yi.
Na'am.
Mun ji daɗi sosai saboda wannan abu da suke yi ba abin da ya kamata ba ne.
To alhamdulillah, mun gode ma Allah Maɗaukaki.
To suna Aisha Mustapha daga Najeriya, Kaduna.
To mun gode sosai Hajiya Aisha daga Najeriya da Kaduna, mun gode da wannan gudunmawa. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wane ne ke kira kuma daga ina ne?
Shehu Mustapha yake kira daga Borno.
To masha Allah, Shehu Mustapha daga Borno, menene gudunmuwanka a cikin shirin?
Na gudunmawar da zan bayar shine gaskiya yau Ashura muna cikin farin ciki sosai.
To alhamdulillah, wato da a shekarun baya ya kuke ji idan aka ce gobe Ashura?
Wallahi idan aka ce Ashura a shekarun baya gaskiya muna fuskantar ƙalubale sosai.
To ya za ka kwatanta wancan shekarun da kuma yau da gashi yau Ashuran ne?
Alhamdulillah dai kam an samu nasara sosai wallahi.
To alhamdulillah, gwamnatin jihar Borno ba mu ji komi daga gare su ba dangane da daƙile shi'a. Me za ka kira gwamnatin abin nan jihar Borno?
A ka san mu a gaskiya Borno ba mu da su sosai, saboda gaskiya muna da ƙarancin su sosai, ba sa ma iya fitowa su nuna kansu ma sosai a nan gaskiya sosai.
To Allah ka tsare mu daga sharrin shi'a, kuma ka sa duk wanda shaidan ya ja su Allah ya dawo da su, domin yan uwanmu ne su ma musulmai, kuma wasu ba su ma san me ake kiran shi'an ba da sauransu. Muna fatan Allah ya dawo da su kan hanya.
Haka ne. Amin, amin ya rabi, amin ya rabi.
To mun gode Shehu Mustapha daga jihar Borno, mun gode sosai.
Amin ya rabi. Yawa mu kwana lafiya.
Assalamu alaikum. To malam, wato saƙon abin nan jinjina ne da yabawa da sauransu da kuma shi'urin mutane da yadda suke je a yau da bambancin da suka samu a shekarun baya da kuma wannan shekaran da gashi Ashura ne amma kuma ake ana cikin kwanciyar hankali.
Gaskiya ne. Allah ya mana jagora.
To idan akwai wani ta'aliki da za ka yi dangane da kiraye-kirayen sai kai sai mu wuce mu ci gaba.
Eh, ba laifi. Ina ganin ƙila zan ƙarasa daga ƙarshe sai in yi ta'aliƙin da nake so na yi ɗin.
To shikenan.
In ba a manta ba ɗin kamar da ka nema mu ƙarasa abin da ya shafi yaƙin Uhud da muka ɗauko.
Na'am. Na'am.
A yaƙin Uhud dai kamar yadda muka faɗa ga yadda aka yi shi kuma ga yadda ya kaya.
Eh. Na'am.
Ya fara da farkon nasara ga musulmai, amma saɓanin da aka samu na saukowa waɗanda manzon Allah ya ba su umarnin su tsaya akan dutse ya wakana ba tare da ganganci ba, kuma Allah ya ce ya yafe musu.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Eh. Na'am.
Don haka suka sauko har kuma nasara ta kai ga mushrikai ne suka samu dama, kuma haka ake yau fari gobe tsimma.
Mm. Na'am.
Haka Allah maɗaukakin sarki ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas.
Mm.
Wannan ita ce idala ɗin da ake faɗa.
Na'am. Allah.
Yau ku ci nasara, gobe ba za ku ci ba.
Mm.
Saboda me? Allah yana so wa yumahhisallahu alladhina amanu wa yamhaqal kafirin.
Liyumahhis Allahu yamhaq al-kafir. Allah.
Ta haka Allah zai gane.
Mm.
Idan da babu wannan ɗin, Allah ba zai iya gane su waye tsantsan mummunai ba.
Mm. Mm.
Yawwa, an gane, ba zai iya ba, ma'ana ku ba za ku iya fahimta ba.
Za a fito da abin fili mutane kaga tun daga farkon yaƙin ma abin da ya faru.
A fito da abin fili, shi Allah ya sani, amma ku ba za ku iya ganewa ba.
Mm.
Yanzu kaga da munafukan nan suka juya, ai kaga daga nan suka ce ashe mun fahimci muna da makiya a gida.
An eh na
Dan har wasu suka ce ai su ya kamata mu fara gamawa da su.
eh
Da ƙarshe dai aka ce a'a, ku zo mu tafi da Allah, ba ta tasu muke ba.
mm.
To bayan an gama kaf, an koma, manzo Allah yana zaune da shi da sahabbai suna ta dan dai abin nan dai a samu a sarara a zo a binne mamata.
Na'am. Na'am. Eh. Eh. Na'am.
Shikenan sai Abu Sufyan ya je taka wani dutse dan hau, sannan ya kira so uku, yana kira cewa a cikin ku akwai Muhammad.
Mm. Mm. Abu Sufyan.
Eh, Abu Sufyan.
Mm.
Manzo Allah ya ce ku shiru kakku an samai.
Ta.
Sai da yi so uku. A cikin ku sai ya saki, a cikin ku akwai Muhammad, ba ansa ba.
Mm.
A cikin ku akwai Muhammad.
Mm.
Manzo Allah ya ce kar ku ansa. Can sai kuma a cikin ku akwai dan Abu Quhafa, shine wa?
Abubakar ke.
Abubakar As-Siddiq. Shi ma sai da yi so uku ba ansa ba.
Mm. Mm. Na'am.
Can sai ya ce a cikin ku akwai Umar dan Khattab,
To,
akwai su suna nan a raye, shi ma so uku.
wato lissafi ne yake daga sama kenan ko ya abin yake?
Daga sama yi mana ƙwarai da gaske. Ai wannan idan mutum yana bin abu da idan basira, to ya san cewa kafirai sun san wane ne suwaye jikon musulunci.
Mm. To. Mm.
Kafirai a lokacin jahilci, lokacin musulunci ma bai samu kujerar zama ba, sun san suwaye ruhin musulunci.
Eh. Na'am. Na'am.
Kai ba ma ba kafirai ba, Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, Allah ya ji kansa da rahma yadda da shi, shine yake cewa kun san wane ne Abubakarin da Umar?
Mm. To. Amin. Mm.
Yake gaya mutane.
Sayyidina Aliyu.
Sayyidina Ali ya ce in ba ku san suwaye ba to bari an gaya muku suwaye.
Mm.
Ice huma Abul islam wa ummuhu, uwan musulunci kenan, uban musulunci.
Su ne riga da wandon musulunci. In ba ku san su ba. To ga magana Abu Sufyan tana tabbatar mana da wannan maganar.
Allahu akbar.
Da haka maza Allah ya ce kara ansa.
Na'am.
Maza Allah ya ce kara ansa, sai ya juya sai ya ce an kashe su. Ina gaya wa mutanensa an gama da waɗannan, ai sai dai wasu kuma.
In dai ba wa'annan ukun.
Eh, yawwa, an gama da su.
La haula wala quwwata.
To a nan ne Umar ya kasa lam yata malak, sai ya ce kadhabta ya adu wallah, ya ce wallahi ƙarya kake, muna nan a raye. To shine sai ya ce, sai ya waigo, ya sake waigowa, sai ya ce to yau ku mun nuna muku cewa gunkin Hubal shine sama da komai.
To.
Sai maza Allah ya ce to ku bashi amsa. Sai suka ce Eh, maza Allah me za mu ce?
An taɓo Allah.
Sai ce ku ce musu Allahu a'la wa ajal. Ku ce Allah shine mafi ɗaukaka mafi girma.
Allahu akbar.
Haka maza Allah ya ce an sa musu, aka ansa musu. Sai ya ce to bayan nan sai ya sake cewa, sai ya ce menene ne na biyun bayan ya faɗi wannan?
Alharbu sijal.
Yawwa, a menene alharbu sijal.
Ka yawmu Badar.
Yawwa, ya ce kun gani 1-1 kenan.
1-1 kenan.
Eh, mun yi 1-1, ɗaya da ɗaya.
1
Shine sai maza Allah ya ce ku bashi amsa. Shine sai ce suka ce me za mu ce ya rasu Allah? Sai ce ku ce musu qatalana fil janna wa qatalakum fil nar.
Allah.
Mu waɗanda kuka kashe mana yan aljanna ne. Su wajen kimanin 108, ba 70 ba ne kamar yadda mutane suke faɗa.
108.
108, a gane?
Wato 70 ɗin kamar ƙirga ne na irin babban adadi ne.
Yawwa, kawai babban adadi, amma su wajen 108 ne. Su Musu su Abdullahi ibn Haram, su Sayyidina Hamza, su Amr ibn al-Jamuh da sauransu suna nan da yawa.
Ibn Jahash.
Mutum ya koma zai iya ganin su. Saboda haka wannan ta ƙare. To abin da yake son fito da shi a nan, dan Allah masu kallo su kalli, kafirai sun san wane ne Abubakar da Umar a cikin musulunci. Amma yau a ce wani bautarsa a wannan irin wannan ranar ta yau, ranar 10 ga wata, a ce shi kuma bautarsa da yake wa Allah wai shi ne waɗannan mutanen da kafirai ma sun yarda cewa su ne ruhin musulunci, wai su zai kira ya tsinewa albarka ya zaga, kuma yana ji kamar salatin annabi yake.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Wannan irin addini ne wannan?
La haula
Wa kake zagi idan ba Annabi Muhammad ba? Wa kake zagi?
Inna lillahi.
Aliyu gashi na radiyallahu anhu da kake kirarin sansa, da ake ce maka turbarsa ake kai, shi yake cewa su ne uwan musulunci, su ne uban musulunci, kuma su za ka zaga?
Kankat kenan.
Musuluncin kake zagi? Saboda haka Allah ya kiyashe mu. Malam Abubakar, da haka wannan abin nan din yana da ɗimbin darussa da yawa wanda gaskiya ba za mu iya cewa za mu kawo su ba.
Allah ya da Ƙwarai da gaske. Ai an taɓa sosai ma.
Kaga ko fushin manzon sallama da ya yi, bacin ran da ya shiga wajen kashe waɗannan, wanda su ma zan yi amfani da wannan damar, shi sa na ce ta'aliƙin da zan yi shine a ƙarshe lallai muna kira ga 'yan Shi'a waɗanda musamman masu hankali a ciki da masu kyakkyawan manufa su ji tsoron Allah. Wallahi azim, Shi'a ba addini ba ce. Yanzu abubuwan da ake zuwa ana sa mutane suna yi da sunan baƙin ciki, wannan abin da ya faru aka kashe manzon Allah mutum 108, a ciki akwai baffansa, wanda manzon Allah ba irin ciwon da bai ji ba na kisan baffan nasa. Manzon Allah da sallallahu alaihi wasallam ya yi idin baƙin ciki?
To.
Ya yi? Ma'ana da shekara ta zagayo ya zo ya koda jimami.
Ya tara mutane.
Tunda wani a yanzu kamar a Najeriya wani zai iya cewa me, ai mu zama muke kawai muna jimami, muna dan marin fuskan mu, muna dukan jikinmu.
Na'am.
Jiya mun faɗa, Sayyidina Ali ya ce duk wanne masifa ta same shi yadda ki jikinsa, aikinsa ya lalace, in ji Sayyidina Ali.
La haula wala
A cikin littafin shi a yake. To ko ba wannan misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan masifa da ta same shi da shekara ta zagayo, ya yi zaman jimami?
Ma'ana in kama cire ma aƙidan Shi'a ko waye, a duba shari'a.
Balantana a cire magana aƙidan Shi'a, A duba shari'a, yayi? Kaga bai yi ba. Balantana a zo ga marin jiki, balantana a zo ga sukan jiki, balantana a zo ga azabtar da jiki, balantana a zo da wani.
Yanka jiki, shiga wuta.
To da wa ake koyi? Da wa ake koyi? Idan masifa ce, akwai masifa da ta kai wannan? Manzon Allah shine mai sunnanta, shine mai shar'antawa.
Na'am.
Saboda haka ya kamata mutane su shiga taitayin su, a daina zuwa ana yaudaran mutum da maganganu na ƙarya marasa asali. Yan haka bai dace ba. Kuma muna ƙara kira gare su, babu wani addini da ya yadda ka ɗauki kanka ka kai ga halaka.
Na'am.
Jiya mun karanta wala tulqu bi aydikum ila tahluka.
Na'am.
Gwamnati ta ce bata amince ba. Yau ko musulunci kuke yi ko sallah kuke yi, gwamnati kuka tabbatar cewa kashe ku za ta in ta sallar nan, a musulunci ya halatta kai me?
A yi a gida ko A nemi mafita.
Ka yi a gida ko ka ɓoye wani gurin ka yi. Ka yi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 6, na tabbatar magana za ta zo a kai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya je umara fa ya tafi Maka da shi da runduna ta sahabbai za su iya yin yaƙi. Kuma mushrikai suka gere suka ce wallahi ba ku isa ku yi umaran nan ba ko kuma ai ɓatacciya. Manzon Allah ya ce ba wata ɓatacciya da za a yi.
Za a koma.
Mun fasa umarar. Ku yan shi'a kun kai Annabi Muhammad ne? Me yasa ba za ku bi dokar gwamnati ba? Da aka ce an haramta ta, ku koma nan ku zauna ku natsu. Mai tambaya ya tambayi kanshi, to an taɓa haramta addini?
Shine.
Yanzu an ce an haramta musulunci?
Saboda haka abubuwa ne na hankali wanda ba su bukatan a jama aya ko hadisi ko a ce waye ce.
Kuma ko wani zai ce maka ku ba ku yanka jiki, ai ba ku yadda da yanka jiki ba. Wannan shi ya tabbatar maka da cewa abin da ake yi din bid'a ne, dalal ne, bata ne. Saboda ba shi da ma'auni. Yanzu ranar 10 ga wata duk musulmin duniya azumi yake.
Na ƙwarai.
Duk musulmin azumi na duniya na ƙwarai mabiyin sunnan manzon Allah azumi yake yi. A America yake, a Jordan yake, a Saudiya yake, a Najeriya yake, a Afirka yake, a Asiya yake, a ina ne, in dai an ce yau ranar 10 ga wata a gurinsu ta Muharram azumi yake. Saboda me? Addinin musulunci yana da ma'auni, shine Alkur'ani da hadisi. Amma ita bid'ar da ake yi ranar 10 ga watan tunda ba ta da ma'auni, shi yasa ku in kuna marin fuska wasu sai su taka wuta, wasu sai su yanka jikinsu, wasu sai su je ma zina suke yi, wasu sai su je mutu'a suke yi, wasu sai su zauna kuka suke yi, wasu sai su zauna. To a gurin wa kuka samu? Kun gabata da ma'auni kenan. Saboda haka muna kiran cewa dan Allah masu hankali a cikin 'yan shi'a da masu son gaskiya su koma zuwa tafarkin Annabi Muhammad da iyalan gidansa. Wallahi wannan ba tafarkin Annabi Muhammad ba ne da iyalan gidansa. A daina yaudarar mu, a daina yaudarar ka kai da ka je ka kai kanka a kashe ka a banza, kuma ka tashi Allah maɗaukakin sarki ya tambaye ka me yasa aka kashe ka, ya aka ka karar da rayuwarka. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da waɗanda suka zarme daga ciki. Allah ta'ala ya datar da mu.
Allah ya samu dace. Malam, kafin dai ka shiga har wa yau cikin shekara ta hudun, bari mu dan waiwayi masu kallo da saurare mu gaji gudunmuwan da suke tafe da shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wane ne akan layi kuma daga ina ne?
Sadiya Abdullahi Korau ce daga Jos.
Masha Allah, Sadiya Abdullahi Korau daga jihar Jos. To barka da warhaka daga jihar Filato. Menene gudunmuwanki a cikin shirin?
Gaskiya ina cikin farin ciki yau da ya zama na cewa yau a Jos 'yan shi'a ba su samu nasarar irin abubuwan da suke yi ba.
Ma'ana a da sukan yi kenan.
Don gaskiya an rusa markasinsu.
Na'am.
Mun ji daɗi saboda an goma markasin dai.
Yaushe ne aka rusa markazin nasu? A yau ne ko a kwanakin baya ko shekarun baya?
A yau ne.
A yau aka rushe markazin nasu.
Insha Allahu.
To alhamdulillah. Allah ya sa wanda ba su gane ba daga irin wannan abubuwa da ke faruwa su ma su gane cewa wannan ba addini ba ne.
Amin, muna fata Allah ya shirya su.
To amin, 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 mun gode sosai.
Su gane wannan abubuwan da suke yi babu daɗi kuma babu kyau. Ya sa su gane su bi hanyar sunna Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. To mun gode sosai Hajiya Sadiya daga Jos. Mun gode sosai da wannan gudunmawa naki. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, wane ne ke kan layi?
Kuna magana da Malam Abubakar daga Zamfara.
To masha Allah, Malam Abubakar, barka da warhaka.
Wato ina muku fatan dai alheri kawai.
To mun gode sosai. Akwai wani shawara da zaka bayar?
Saboda mu nan Zamfara ba mu da su.
Na'am.
Ba mu taba ganin su ba.
To Allah ya ƙara tabbatar da ku akan nagartaccen addini.
Allah ya daɗa shiryar da mu.
To amin, mun gode Malam Abubakar.
Akan tafarki madaidaici.
To alhamdulillah, mun gode sosai.
Na gode, Allah sa tashi lafiya.
To amin, mun gode sosai, mun gode da wannan gudunmawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To da alamar layin nashi ya tsinki. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne akan layi?
A sunana Muhammad Sani.
To masha Muhammad Sani, barka da warhaka.
Alaikum salam.
Daga ina ne kake kira?
Daga Kano ne.
To masha Allah, barka da warhaka. Menene gudunmuwanka cikin shirin?
Wallahi gudunmuwa ta gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen ku. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗa, Allah ya taimaka.
Amin, tare da ku baki ɗaya.
Allah ya ƙara ɗaukaka ku fiye da.
To amin, amin, mun gode.
Wallahi daga Kano ne, ga madan tana so ita ma ta ba
To a gaishe da ita da yara. To muna ji, muna saurare.
Yawa, to gata.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, daga ina? Daga jihar Kano, menene gudunmuwanki cikin
Ibrahim ce daga jihar Kano, Ja'in.
To masha Allah, barka da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Da fatan kuma kun sha ruwa lafiya. Na'am.
Allah isaka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi.
To amin, mun gode sosai.
Ya ba mu ikon aiki da abin da muke sauraro, sauran kuma Allah ya shirya su.
To amin, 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 mun gode sosai.
Na gode.
To assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wane ne akan layi kuma daga ina ne?
Hello?
Muna ji, a sauraren mu ta waya kai tsaye, wane ne kuma daga ina ne? To wato malam, har wa yau dai za mu ƙara waiwaya cikin shirin namu. Muna so ka lissafo mana, tunda muna cikin shekara ta huɗu ne bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa garin Madina.
Na'am.
Muna so a lissafo mana abubuwa muhimmai wanda suka faru a wannan shekara, sai mu dan bi su mu ga za mu iya kare su koko mu ma za mu yi kwante din.
Allah musta'an. Ina ga dunkule su zami.
Na'am.
Kusan abubuwan da suka faru za a iya kasa su gida uku.
To. Na'am.
Bangaren abin da ya shafi tsaro, manzo Allah sallallahu ya bashi muhimmanci.
To.
Bangaren tsaro.
Na'am.
Yawwa, sai kuma ɓangaren abin da ya shafi kamar zamantakewa.
To.
Ta fuskar zamantakewa.
To.
Sannan sai kuma ɓangaren abin da ya shafi tashri', ma'ana shar'anta wasu abubuwa da suka wakana.
Na'am.
Kusan su ne jigon abubuwan da suke sun faru a shekara ta huɗu a hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wanda sun kai abin da malaman tarihi suka kawo ya kai akalla shekara, ya kai abubuwa kusan 13 ko sama da haka.
Na'am, a wannan shekara.
Yawwa, wa'annan shekara. To amma mafiya muhimmanci da za ka faɗa, ina jin ba su wuce kusan wasu abubuwan da suka shafi tsaro ɗin za mu taɓa.
To.
Tunda akwai saraya da manzo Allah yake turawa kamar yadda aka sani. Ma'ana kamar runduna da manzo Allah yake turawa a wajen yaƙi.
To.
Kaga wannan suna da alaƙa da tsaro.
Na'am.
Akwai aure da manzo Allah sallallahu alaihi yayi da kuma haihuwa da aka yi masa.
Shi kuma zamantakewa ne.
Kaga wannan yana alaƙa da zamantakewa.
Na'am.
Sannan sai kuma wasu ayoyi da aka saukar waɗanda suke hukunta wasu abubuwa.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan yana da alaƙa da shari'a.
shari'a da Bayanin hukunce hukunce.
Yawwa. To idan mun koma ɓangaren abin da ya shafi kamar tsaro.
To insha Allah sai
Ka gane? Farkon abin da maza Aslama ya fara yi a bayan shekara ta huɗu cikin watan Muharram shine Abu Salama, Allah maɗaukin sarki yadda da shi, mijin Ummu Salama.
Na'am. Na'am.
Da shi aka yaƙin Uhud, ya ji ciwo.
To.
Ya kusan wata ɗaya, tunda ka san yaƙin Uhud an yi shi ne a watan Shawwal, watan sallah.
Na'am.
To yi wata ɗaya ba a gan shi ba. Wajen Muharram yana jinya.
Yana kwance yana
Wajen Muharram sai ya fito.
Na'am.
Da ya zo, to kawai sai ko wannan abin nan din ya dace da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana so ya tura wata runduna. Sai ya kira shi.
Na'am.
Ya ce Ya warke.
Ya warke yanzu. Ƙarfin shi ya dawo.
Yawwa. Sai ya ce ka zo ka tafi cikin mutum 150 ku tafi wato wani guri.
Na'am. Na'am.
Ana kiran wani ruwa ne, ana kiran shi Qatun.
To.
Ya tafi can, maza Allah ya tura shi gurin Tulaihatul Asdi. Tulaihatul Asdi ya kasance yana tattara mutane suna so su zo su yaƙi manzon Allah. Da manzon Allah ya ji labari, sai maza ya tura shi.
Na'am.
To kuma labarin da manzon Allah ya ji, wani ne maza ya zo ya kawo mai leakage.
Na'am.
Ya ce Tulaiha fa yana can yana tara mutane za su zo su yaƙe ka.
Na'am.
Sai manzon Allah ya ce to zauna.
Sai kira Abu Salama, sai ce su tafi da mutum 150. To kafin a je, Banu Asad sun je daidai wannan ruwan, sai suka ji labari, sai suka gudu. Da suka gudu, sai Abu Salama ya samu ya je kwaso ganima, ya kwaso taso kewa inda ya taso ya kwaso ganima. Aka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da haka ne abin nan din ya ƙare. Bayan ya dawo, bayan 'yan kwanaki ciwon shi ya tashi, mikin ya balle, sannan kuma ya zanto shine ajalinsa. Ana kaga shi ma dai shahada kenan, Allah madaukin sarki ya karrama shi da ita.
Sanadiyan dai Uhud ne shi ma.
Yawwa, sanadiyar Yawwa, har ta kai shi haka.
jinya ta kai shahada.
To kaga wannan ɓangaren aminci kenan da manzo sallama zan kawo, sannan dunkule magana aminci din. Sannan abu na biyu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Muharram ɗin da ya a wannan shekarar ya tura Abdullahi ibn Unais, Allah madaukin sarki yadda da shi, zuwa wani Khalid ibn Sufyan al-Hudhali wanda yake cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya je masa maganin shi. Shi ma aka je aka gama da shi, ya ci nasara, ya kashe shi. Yawwa, ya ci nasarar kashe wannan, ya dawo kuma lafiya lau ba tare da wani abu ya same shi ba. A cikin watan Safar shine aka yi wata rindina da ake kiranta Sariyatul Raji. Ita Sariyatul Raji wasu mutane ne mutum guda bakwai, duk da akwai saɓani, amma dai zan tafi kawai ciki saboda mutane su dan san dai me ake ciki. Wasu sun yi saɓani, sun ce su bakwai, sun ce su 10.
Mutanen da Annabi tura.
Yawa, wanzu manzo Allah ya tura. Su ya tura su ne, a wata riwayar an ce ya tura su ne kamar a matsayin spies, 'yan leƙen asiri.
Su je su gano me ake
Yawwa, a wata riwayar kuma wacce kusan da yawa malamai sun kawo ta shine cewa akwai wasu 'yan kabilar Adul da Ƙara, su wayannan kafirai ne, ba musulmai bane. Shine suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, "Ya Rasulullah, inna fina islaman, musulunci ya ɓulla a cikin mu." Da haka sai suka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wasu mutane da za su riƙa karantar da su, su koya musu musulunci. Sai manzon Allah ya tura waɗannan mutanen.
Mutum bakwai.
Mutum bakwai. A ciki su ne su Asim ibn Umar ibn Khattab, abin nan Asim ibn Thabit, kakan Asim ibn Umar ibn Khattab kenan. Ka gane ko? Sannan akwai irin su Khubayb ibn Adi, akwai su Zaid ibn Dithinna da makamantansu, su wajen bakwai zuwa 10 zuwa shida dai a bisa saɓanin riwayoyi da aka samu. Amma waɗannan an nasanta sunansu, su Marthad ibn Abil Marthad, duk an suna cikin wanda manzo Allah mai tura. Da suka tafi, kawai sai da suka tafi, suna zuwa sun je Usfan, kusa da Makka kenan. Wanda yake tafiya Makka ya san Usfan.
Lallai kam.
Yawa, sun je kawai sai kawai aka ba su, sai like je bulla aka gaya wa kabilar Hudhail cewa ai ga wasu mutane nan daga Madina sun taho.
Sun fito.
Kawai sai suka zo suka biyo bayan su, suna ta bin sawunsu har suka zo inna su Khubayb suka kwana. Sai suka ga alamun dabino a gurin. Suka ce, "Eh, gaskiya ne."
Lallai kam. Tunda
Sai suka zo suka ta bin su, suna zuwa suna zuwa, suka ce wannan tamru Yathrib ne, dabinan Madina ne. Suna ta bin su, suna ta bin su har suka je suka same su. Kawai sai suka kewaye su, suka ce, "Ku miƙa kanku, mu ba wani abu za mu ba, ba za mu kashe ku ba, kuɗi za mu nema da ku, za mu kama ku, mun kama bayi mu je mu sayar."
Inna lillahi.
Ka ji fa arna. Shikenan, a take Asim ya ce wallahi wallahi ba zai miƙa ba. Dama ya yi alkawari shi mushriki ba zai taɓa shi ba, zai taɓa mushriki ba. Ya ce ba abin da zai yi. Da haka suka yi ta fitina da su.
Sai dai takobi ya raba.
Sai dai takobi ya raba su har aka kashe shi. Aka kashe shi, shi da wani, su biyu. Can Hubaib suka miƙa kansu su uku, da shi da Zaid da kuma wani, su uku suka miƙa kansu. Da suka zo suka miƙa kansu, suna saukowa, tunda sun hau kan dutse sun ɓoye, suna saukowa da suka miƙa kansu, kawai sai shirkan nan suka warware abin nan ɗinsu, kwari da baka, kibiyoyin su, suka ɗaɗɗaure su da maɗaurin abin nan ɗinsu. Sai shi na ukun ya ce, "Kaga farkon yaudara ko? Kaga yaudara ko?" Da haka sai balle shi ma. Shi ma suka ta fitina da su, aka kashe, ya kashe, aka kashe shi, kai bai kashe kowa ba. Zaid da Khubaib suka tafi Makka, aka je aka sai da su. Aka sai da su, suna zaune, dama mushrikai neman su suke. Su ma suka ɗauke su, aka fito da su wajen Tan'im. A nan aka zo aka kashe Khubayb ibn Adi. A nan aka kashe Khubayb ibn Adi. Shi ma Zaid ɗin suka je suka rataye shi, suka kashe shi.
La hawla wala
Dan da suka kashe Zaid, Suka rataye shi, suka soke shi da mashi, har sai suka sake jifan shi da wasu mashi, suka mai ruwan kibau, saboda Khubayb ibn Adi ya ji tsoro. Amma bai girgiza ba. Ma zadahu illa imanan wa taslima. Kawai shikenan Khubayb suka zo suka ce masa, to kashe ka fa zami. Ya ce to alfarma nake nema. Suka ce ta me? Ya ce ku bani dama ne raka'a biyu. Suka ce mun baka dama. Ya yi sallah raka'a biyu. Shine malamai suka ce shine farkon wanne ya sunnanta wannan sallar. Amma ta yaya ta zama sunna? Shine Suhaili yake faɗa. Ya ce ta zama sunna ne saboda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi ta, kuma manzon Allah ya tabbatar.
Bai inkarin ta ba kuma.
Yawa, kuma Qur'ani yana sauka, ko da manzon Allah bai sani ba, balantana ma ya sani. Yayi. Kuma Zaid ibn Haritha ma ya taɓa yin ta. Ka gane ko? Sai Khubayb yayi wannan sallar, sai ce da ba din ina tsoron, ina jin kada ku ce tsoro nake ji na kisa ba. Yace da na ƙara saboda yadda nake jin daɗin sallah.
Allahu akbar.
Amma sai miƙa kansa.
Kaga shi kanshi wannan da'awa ne yake musu.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Ya nuna musu akwai wani ibada cikin musulunci wanda ke natsar da hankali ya kwantar da shi.
Sosai, sosai kuwa, sosai. A natse ya miƙa kansa, suka kashe shi.
La hawla wala quwwata.
Shine ma har yake wannan waƙa yake cewa walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayi jambin kana lillahi masra. Yace ban ni da wata damuwa lokacin da za a kashe ni ina matsayin musulmi, ban da damuwa. Yace ko ta ina in dai na mutu dan Allah, na mutu akan tafarkin Allah dan kare addinin Allah, yace wallahi ban da nadama. Ban da nadama. Saboda haka anan suka kashe Khubayb ibn Adi radiyallahu anhu.
Wannan duk ya faru a shekara ta huɗu.
Ya faru a shekara ta huɗu. Ka gane ko? Da a shekara ta huɗu.
Sariyatu Raji kenan.
Yawwa, sariyatul Raji. So kusan a takaicen takaicewa nake kawo shi.
To idan akwai wani darasi a cikin shi kana so ƙara fito mana to.
Yawwa. Wato yawwa, darasin shine wato ka duba thabati imani. Kullum mutum ya roki Allah ya ƙini da thabat. Shi yasa wannan addu'ar da muke a sallah, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik, sarrif qulubana ila ta'atik. Wannan ba karamar addu'a ba ne. Kullum mutum ya riƙa ya rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Musulmi baya rabuwa da fitina. Ma'ana baya rabuwa da jarrabawa daga Allah. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala idan yana so ya ɗaukaka darajar mutum ko bai da aikin da ya kai, to sai Allah ya jarrabe shi.
Sai a girgiza shi.
Sai a girgiza shi dan a gani. Kuma yubtala mar'u ala qadari imanihi. Kowanne mutum ana jarraba shi ne a bisa gwargwadon imaninsa. In kana fi imanihi salaba zida fil bala. Idan yana da ƙarfin imani sai a ƙara masa jarrabawa. Saboda haka idan muka kalli wannan, ku duba wa'annan bayan Allah a bisa sabili akan hanyar da'awa saboda ɗaukaka addinin Allah, manzo sallama ya aike su, aka kama su, hakan bai sa sun kafirta sun ba addini ba ko sun canja mauƙifi. Saboda haka mutum ya yi duk abin da ya ɗauke shi ya saka Allah a gaba, Allah zai yassare masa, zai hawwana mana shi, zai hawwana mai wannan abin.
Wato ba abin mamaki bane dai a yanzu mutum ya tsinci kanshi a cikin irin wannan hali da yanayi.
Kuma kaga wannan sunnar tunda ta tabbata, lokacin da mutum ya tsinci kansa, to ya zama cewa khatimarsa ta zanto wani abu ne na ibada, Gani ne da Allah subhanahu wa ta'ala, da Allah ya roki Allah a ciki, Allah ya hawwana masa ma abin da za a yi masa.
Ganawa da Allah.
Kuma kamantansa yanzu kamar Iran da za ka ga kawai ta fito da ahlus sunna daga kurkuku, ta zo ta kashe su tashi ɗaya.
Ƙwarai da La hawla.
Kwanakin baya nan wata 3-4 baya suka kashe wajen mutum 20 da wani abu, tashi ɗaya aka fito da su daga kurkuku aka kashe su haka kawai. So saboda haka kaga irin wannan mutum ba zai gushe ba yana fuskantar irin wa'annan masifu.
Nukan ga wani kisa na jama'a da ake na ratayawa.
Rataya.
Shin wannan abin ya tabbata?
Rataya dama su rataya suke. A da musulunci babu wannan. Saboda me? Saboda musulunci abin da yake so shine in zaka kashe mutum to ka kyautata wajen kisa.
Kyautata A wai su a Iran din hakan ya tabbata suka yi suna yin haka?
Sosai kuwa, Sosai kuwa, wannan ai haka suke yi, ba su da wani abu sama da wannan. Kuma duk wani wanda ka sani ahlus sunna suke kashewa, ba wai dan shi'a ba. Shi yasa dan shi'a yana cikin kwanciyar hankali a Iran, amma wallahi azim ahlus sunna ba shi da katabus. Saboda haka irin wannan jarabawa za ta iya fuskantar mutum ko makamantansu dai. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya datar da mu.
Allah ka tsare. Malam, kafin ka tsallaka abu na gaba, za mu dan waiwaye al'umma mu ji mai gudunmawa su hayo.
To ba laifi, bismillah.
Assalamu alaikum. Wane ne akan layi kuma daga ina ne?
Sunana Muhammad Kabir Umar daga Kaduna, Nigeria.
Masha Allah, Muhammad Kabir Umar, barka da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Ya yanayin jihar Kaduna, kuma me zaka ce, me zaka ba mu gudunmuwa a cikin shirin?
Kaduna alhamdulillahi, yanzu haka ma ana mana ruwa.
Masha Allah, alhamdulillah.
Ina liyudhhiba anhum rijza
Ma mun haɗa
To wato la'alla ruwan domin a kakkaɓe, a wanke, a share abin da ya kamata na ƙazantan Shi'a da sauransu. Allah ka sa ruwa ne mai albarka.
Amin don son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To menene gudunmuwanka a cikin shirin?
Eh malam, na ji duka tun da ka faro na program ɗin, ina sauraron ku kuma ina bin ku.
To alhamdulillah.
A da farko abin da ta fara yin magana, na kalli tashar Alwilaya ta shi a ɗazu.
Na'am, muna sauraron ka Malam Muhammad Umar Kabir Umar.
Wannan Alwilaya ta 'yan Shi'a ɗazu.
Na'am.
Kawo program akan abin da ya faru a jihohin Plateau da Funtuwa da Kaduna.
Na'am.
Ciki a babban malamin su Sheikh Tsoho da ke ya ma wannan ƙungiyar Ahlus Sunna ta Jama'atu Izalatul Bid'a sharri a cikin al'amuransa.
Na'am. To.
A cewa da sojoji da 'yan sanda da markas har da samarin Ahlus Sunna sun je sun taimaka wajen a musu markas.
Na'am. Na'am.
Kana kuma malaman Ahlus Sunna a ciki waɗanda suka taya da malamai da ladanai da suka taya sojoji wajen rusa markas ɗin.
Na'am. Na'am.
Kana a cikin jawabansu har sun ɗauko kot ɗin da Sheikh Balalau ya yi na magana cewa abinda Shi'a take yi ba alhairi ba, har ke cewa ya Balalau yana supporting abinda sojoji suka yi.
Na'am.
Abin da nake magana shine muna so mu shaida mu Shi'a mu sunna ba da abin da suke tsakaninsu da gwamnati.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
Mu yi shine muna so mu tabbatar da dukkan wani musulmi ya rayu akan hanya ta siratal mustaqim, ba hanya ba ko ta bid'a.
Na'am. Na'am.
Ana kuma waɗansu daga cikin kuma jawaban da shi editan jaridan su yayi wanda ke zaune ya nuna cewa banga ne zaune garin banza na 'yan Rufa'i su ne suka je suka rusa ma Muktar Sahabi gidan shi a can a nan Tudun Wada.
Eh. Na'am. Eh. Na'am.
So malaman ahlus sunna su gane kuma su mu ahlus sunna ba ma tare da ƙungiyar Shi'a, kuma babu mu a cikin rigimar su da gwamnati.
Eh. Na'am. Eh.
Kana kuma malam, kai kuma na ji kai wata magana, kai presenter din.
To ina ji.
Ɗan Shi'a ƴan uwanmu ne.
Na'am.
Fata Allah shirye su. To gaskiya ni malam, ni a matsayina na ahlus sunna ba kan cewa ɗan Shi'a ɗan uwana ne.
Na'am. Na'am.
Domin Allah na cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasuluhu walau kanu aba'ahum aw ikwanahum aw ashiratahum.
Na'am. Na'am. Na'am.
Malaka ga saboda wannan har abada bana jibinta kaina da wanda ya saba ma Allah da manzon Allah ya ce kauke shi a matsayin dan uwana ne. Ko da ko
Na'am. To alhamdulillah, wannan wani matashiya ne da ka ba mu wanda insha Allahu za mu ƙara bayani, kuma ga mu tare da malam. Allah da la'alla malam zai bani mafita a cikin wannan sarƙaƙiya da ake tunanin na shiga cikin. Allah da malam zai fitar da ni.
Mun gode sosai.
Mun gode sosai, lalle ka ba mu gudunmawa sosai a cikin wannan shiri. Mun gode sosai. Muhammad Kabir Umar kenan daga jihar Kaduna. Mun gode. Assalamu alaikum.
Kitabullahi wa sunna.
Jazakumullahu khairan. To a akramakallah, mu dan waiwaya ka cire ni daga
Ni na ganin kusan maganar babu cin karo a ciki.
Na'am.
Ta fuskar abin da 'yan Shi'a suke yi kuma suke aƙida suke ƙudurcewa, ba ma tare da su kuma ba 'yan uwanmu ba ne.
Na'am. Na'am.
Amma ta fuskar mutuntaka da kuma so wa ɗan uwanka mutum abin da kake so wa kanka shine neman shiriya.
Na'am. Eh.
Wannan shine muke gaya musu cewa mu 'yan uwanmu ne.
Na'am.
Kuma muna neman rahmar Allah.
Na'am.
Muna neman Allah ya yarda da mu. Muna neman a ce mun rayu lami lafiya kuma mun mutu lami lafiya kuma mun samu rahmar Allah.
Na'am.
Yadda muke kwaɗayin wannan, to haka muke kwaɗayin su a matsayin su na 'yan uwanmu mutane, 'yan uwanmu inda muke gari ɗaya, muke jini ɗaya, wasu ma na jini ne, wanda kuma muke tsammanin wasu kamar yadda muka faɗa kyakkyawan zato suka yi ma abin aka ba su shi a baibai, ba su san shi ba wallahi.
Eh. Eh. Eh, 'yan uwa wasu na jini ne, wasu dangi ne. Eh. Na'am. Na'am, wasu ba su san abun ba. Eh.
Kuma wannan shine abin da ya fito fili.
Wallahi ba su sani ba. Yawwa, idan da yau wani zai zo a karanta masa, ni na tabbatar a yanzu idan wani yana sauraron irin abubuwan da ake faɗa, wallahi tallahi zai tsaya yi wa kansa tambaya.
Na'am.
Kawai na san kila mu saboda ba mu da abin nan ɗin, wani ma ya bugo waya ne ya ce ya gane gaskiya ta sanadiyar irin wa'innan shirye-shirye.
Na'am. Eh.
Amma banda haka ni ina da imanin yanzu abubuwan da ake gudanarwa na ƙoƙarin wayarwa da mutane kai akan sahihin addini da fahimta, wanda kuma shine addinin Ahlul Bait, addinin Sayyidina Aliyu, a Sayyidina Umar, Sayyidina Aliyu, Sayyidina Sayyidatina Fatima.
Akwai su da yawa. Eh. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Domin babu yadda za a ce Sayyidina Aliyu yana rayuwa a bisa saɓawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ka ce Sayyidatina Fatima tana rayuwa a bisa saɓawa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
To in dai mutum a ce ya gamsu da wannan kuma ya tabbatar da cewa abubuwan da ake gaya musu ba su da sanadi zuwa ga manzon Allah, bal zuwa Sayyidina Ali, kawai wasu ne suka zauna suka kirkira suke zubowa ake sa shi yana wahala, to na tabbatar da cewa bi idinillahi ta'ala wallahi ya barranta daga wannan tafiya.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Eh. Mm. Mm. To alhamdulillah, wannan lallai bayani ne kuma wanda ya daɗa fito mana da al'amari fili, wato yan uwanmu ne a jini, yan uwa ne na dangi, yan uwa ne na makwabta da sauransu, wanda muna son alkhairi a gare su kamar yadda muke so ma kanmu, kuma muna musu addu'a Allah ya daɗa kaɗo da su, ya dawo da su kan hanya madaidaiciya.
Yawwa, ƙwarai da gaske.
Ba abin jin daɗin mu ba ne, ba bajinta ba ne a gare mu mu ga sun shiga cikin wannan hali da suke ciki.
Wato yawwa, wato Malam Abubakar Ra'is, abin takaici ne.
Mm.
Yanzu a ce daga lokacin da 'yan Shi'a suka fara wannan abin, ya kamata a ce ko ba komai in ma sun yadda da gaske suke, a ce sun dakata da wannan al'amarin.
Eh. Mm. Ƙwarai da gaske.
Yanzu rayuka nawa suka ja aka yi asara tsakani da Allah?
Mm.
Rai nawa kuka ja aka yi asara?
Mm.
Mutane ake kashewa kamar me? Yanzu waɗannan mutanen da aka kashe, waye zai ba da shaida a gaban Allah Maɗaukakin Sarki?
Mm. Mm. Wasu jahilai ne aka taso su, aka nuna musu wata hanya, aka gurɓata musu, ba su san haƙiƙanin al'amarin.
To yau ko gaskiya ka yadda cewa gaskiya kake, ai ya kamata kai ka tseratar da ranka, ka tseratar da ran wasu.
Mm. Mm.
Ku jagororin ku ji tsoron Allah, ku gaya musu cewa wannan abin a dakata da shi, tunda gwamnati ba ta so a dakata da shi.
Mm.
Ai ba daɗi muke je a ce ko ba komai yanzu tunda suna fitowa da rigar musulunci suna yi.
Mm.
Yanzu kaga arna shikenan su koma, ba sai mun yi faɗa da musulmai ba, bara mu je mu cinno kawai a zo a ta kashe juna ko kuma su ta abin nan da waye da sauransu.
Na sai ana kashe musulmai. Eh. Mm.
Saboda haka ya kamata 'yan Shi'a su fahimci cewa wannan ɗariƙar da suka ɗauko, wannan hanyar suka ɗauko ba mai ɓullewa ba ce ba.
Mm. Allah ka shirya mana su.
Tare da cewa kuma suna kan ɓata, idan mun dawo mu abin da muka fi iyawa kuma muke faɗa da su akan shi shine addini.
Eh. Na'am.
Idan an zo an yi zube ban ƙwarya, muna nan akan cewa abin da suke yi ba addini ba ne.
Mm.
Amma kamar yadda malam ya faɗa, wannan wani abu da suke yi da gwamnati, ita gwamnati ita ta san abin da ta hango kuma take wannan.
Mm. Mm. Na'am.
Yawa mu ba gwamnati ba ne, amma dai muna da abin da za mu wayar da kan mutane na cewa wannan abin bai kama da addini ba, ko ba addinin waɗanda ake jinginawa ba su da alaƙa da shi.
Eh. Mm. Mm. Na'am.
Yawwa, wannan shine mu aikin mu wajen wayar da kan mutane ta wannan fuskar.
Mm.
Fatan Allah ya datar da mu.
To alhamdulillah malam, mun gode da wannan tsokaci da kai mana.
Masha Allah.
Za mu ƙara ɗaukan waya malam ɗaya biyu haka, duk da yake dai abubuwan suna da tarin yawa wanda ina tsammanin mu ma fa za mu yi kwantar nan malam.
Ba ne. Gaskiya ne, ga kuma lokaci. Allah musta'an.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Wane ne akan layi kuma daga ina ne?
Daga nan birnin tarayya Abuja.
Masha Allah, to wane ne kuma?
Eh, kana magana da Abban Sadiq.
Abubakar Sadiq, masha Allah. Abban Sadiq.
Eh, Abban Sadiq.
To masha Allah, Abban Abubakar Sadiq kenan. To menene gudunmuwanka a cikin shirin?
To. Hello?
Menene gudunmuwanka cikin shirin namu?
Eh, ai ina yi muku fatan alheri.
To mun gode sosai, muna maka fatan alkhairi mu ma.
Yawwa. Hello?
To ba wani shawara ko matashiya ko wani abu haka?
Shawaran zuwa nan ma mutanen ai malam ba za a cikin mutane ba.
Eh. To akwai wata siffa da suke da shi na dabbobi kenan.
Ai malam su gaba ɗayan su ma ba sa alwala ma gaba ɗaya malam.
To Allah ka sa mu dace, Allah ka ganar da mu.
Wannan ko bai da alula bai da sallah.
Lallai kam.
Sai musu addu'a.
To mun gode sosai, mun gode sosai Malam Abban Sadiq kenan daga Abuja, mun gode.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wane ne akan layi? Wane ne ke kira?
Fatima Yahaya ne.
To masha Allah, Fatima Yahaya, daga ina kike kira?
Daga Potiskum.
To masha Allah, barka da warhaka. Menene gudunmuwanki a cikin shirin?
Wallahi ina farin ciki da wannan shiri da ake yi.
Na'am.
Kuma ina miƙa godiya ta ga wannan shirin.
Na'am.
Allah ya saka muku da alkhairi.
To la'alla saƙon dai jinjina ne da gaisuwa. Mun na ji kuma malam na amsawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wane ne kuma daga ina ne? To shi ma layin nashi ya yi tutsu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam.
Wane ne kuma daga ina ne?
Ta ji mu ta waya. Ta rage talabishin ɗin.
Eh.
Nabila ce, Nabila Ali Adamu daga Biu, Borno.
To alhamdulillah, ma'ana ki ɗan rage volume ɗin TV ki kuma ki ji mu kai tsaye daga waya. To menene gudunmuwanki?
Muna jin daɗin shirye-shiryen ku.
To mun gode sosai, dama don hakan mu aka yi ake shirye-shirye. Na
Allah ya sa wa wannan gidan TV albarka.
To amin, mun gode. Na'am. To mun gode sosai da wannan gudunmuwa, Hajiya Nabila daga Borno, mun gode sosai. Malam, to ba mu san me za mu, abubuwan na da tarin yawa gashi kuma kusan dab ake da a ɗaga mun agogo malam daga nesa.
Lokaci yayi ba? Gaskiya ne, ko ni ina jin a jikina lokaci yayi kuma bana jin ban san za mu iya.
To muna da bai wuce saura minti 3, 4 ba dangane don haka. To ina ga abin da za a yi, ka lissafo mana abubuwan da suka rage sai mu ga wanne za mu iya taɓa cikin minti 3 malam, ko kuma.
To. Wallahi bayan wannan sariyatul raji, Malam Abubakar Ra'is, akwai sariyatu bi'ri mu'una.
Eh, na'am. To kaga shi ma wani babban al'amari ne da ba
Babban hadafi ne, wasu makaranta su guda 70 wanda mutum ɗaya ne ya tsira a cikinsu.
na'am. La haula wala quwwata.
Su ma kuma yaudara ce ta faru.
Mutum 70.
Mutum 70, yaudara ce ta faru su ma na wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata, su ma Ri'il da Zakwan da Usayya da Bani Lihyan su ne suka zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka nemi ya taimaka musu da wato ya taimaka musu da wasu mutane waɗanda za su je su yaƙi abin nan da su, domin suna da alkawari na yarjejeniya.
Alaihi wa sallam. Eh, na'am. Eh, sallallahu alaihi wasallam. Eh, To
Manzan Allah da ya ba su wa'innan mutanen mutum 70 kawai sai suka je gaba ɗaya suka kirawo ƙabilunsu, suka zo suka haɗu suka yanka su.
mutum 70. La haula wala quwwata illa inna lillahi.
To sun ma musulunci ɓanna. Ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ɓaci sosai.
Makaranta Alƙur'ani. Mm.
Makaranta Alƙur'ani, kamar yadda ya tabbata, mutum 70 ne makaranta Alƙur'ani, ba su da aiki sai karatun Ƙur'ani sai sallah, sai dai su je su yi ice su sayar, kamar yadda Imamu Anas ya faɗa radiyallahu anhu a cikin hadithin da Bukhari ya rawaito.
Mm. Mm. Amin. Subhanallah.
Amma haka suka je suka kashe su, suka abin nan ɗinsu.
Mm.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wata ɗaya car yana la'anta su a cikin alƙunutu.
Sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi. Mm.
Wannan shine asalin ƙunutu wannan a sallar asuba, kamar yadda hadisi ya tabbata.
To. Eh. Na'am.
Asalin ƙunutu kenan a sallar asuba. Manzo Allah ya wata ɗaya cir yana la'antar Ri'il da Zakwan da waye, yana kiran sunansu yau akan wannan aika aika da suka yi.
Mm. Mm. Akan wannan aika-aika da suka yi. Mm.
Allah ya tsine musu albarka, kuma tsinuwar ta bi su.
La haula. Mm.
So kusan wannan yana cikin babban abin da wato na so ne ta'aliki a kan shi.
Mm. Eh.
Sai Banu Nazir, wanda Banu Nazir ba za mu iya kawowa ba gaskiya, yana da faɗi.
To. Yana da faɗin gaske.
To amma dai duk in ka haɗa su, kila ko wanda zai zo nan gaba, janibi ne na tsaro, da kuma bayan tsaro da manzo sallama ya yi, da kuma janibin da yake fito maka da cewa arne bai da alkawari.
Eh. Eh. Janibi ne na tsaro. Eh. Mm. Mm.
Kowane ne shi, in dai kafiri ne, wallahi al'azim bai da alkawari.
Mm.
Wa'annan mutanen da alƙawari suka yi da manzon Allah. Banu Nadir alƙawari suka yi da manzon Allah. Wa'annan su ma alƙawari suka yi da manzon Allah. Amma duk suka saba, suka so suka cutar da musulmai. So kaga wannan janibin kenan. Yawwa, so janibi na ƙarshe shine janibin auren Sayyidatina Ummu Salama. A wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan mutuwar Abu Salama.
Shi ma wannan shekarar ne?
Yawwa, shi ma a wannan shekarar ta huɗu, a watan Shawwal manzon Allah ya aure ta, ya tare da ita. Sakamakon addu'a da manzon Allah ya koya mata ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Ta ce amma dai na yi ne, amma wa zan samu kamar Abu Salama? Kawai sai kuma Allah ya kawo mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya aure ta, ta zama uwar mummunai, ta tashi daga wato matar Abu Salama ta dawo matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kila wannan shine abin da zai iya samuwa, ban sani ba.
To mun gode sosai malam wannan gudunmuwa da aka yi mana a cikin wannan shiri. Muna fatan Allah ya sanya cikin mizanin ladanka na alkiyama. Godiya ta musamman sosai malam. Jama'a masu kallo da saurare, kamar yadda kuke gani an koro bayanai dangane da abin da ya shafi shekara ta huɗu bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa garin Madina. To amma kuma kamar yadda kuke gani lokaci ya mana tsaiko, don haka a nan ne za mu tattara inamu inamu domin lokacin da aka ɗiban mashirin ya riga ya gama karewa. Muna jinjina muku, muna daɗa gode muku dangane da jimirin kallo da saurare da kuka yi a wannan lokaci a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa. Har wa yau muna daɗa jinjina ma injiniyoyinmu da suka sada mu da ku, wato Taha Muhammad Bashir da kuma Malam Nasidi Ubakura da kuma Hamza Ali, sai kuma babban injiniyan mu wato Rafil Ansari. Ni da na gabatar da shirin, Abubakar Ishaq, nake muku fatan alkhairi, nake fatan ku sake kasantuwa da mu a cikin sauran shirye-shirye da za su zo muku nan gaba. Nake kuma muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.